Haka ya ‘yar uwa ke da kike neman kwanciyar hankali, ya ke da kike neman nutsuwa, ya ke da kike talalime a cikin duhu kike neman wannan makulli, ya ne za a yi in kin bi hanyoyi, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Wannan hanyoyi da kike bi ladanki yana nan a gurin Allah, babu hanyar da kika bi da Allah subhanahu wata'ala zai taushe miki haƙƙinki. Allah baya haka. Duk wanda kika bi ladanki yana nan, inda kin san irin ladan da Allah yake tara miki hanyoyin da kike bi, kuma da kin san in kin yi haƙuri kin ci gaba irin tanadin da Allah ya miki tun daga duniya, wallahi da baki tsaya ba. To matsalar inda take tsayawar da miki, za ka yi, za ka yi, za ka yi, sai ka ce ai ka gaji, kai ni na kosawa ne, babu hanyar da ban bi da shi ba. Duk abin da aka faɗa sai ki gani ke ai wanda kika yi ke kin fi ma wanda aka faɗa. To don haka ladanki yana nan a gurin Allah, kada ki ga fuskar shi, kada ki ga girman shi, ki ga girman Allah da kike wa wannan bauta. Shi ma kuma ki san fa kina da matsayi yar uwa, ba zai yi ba da ke a ce yana da wata matar ballagaza ko kuma yana jin labarin matan ballagazai inda suke. Wallahi ya san Allah ya mishi ni'ima, ya mishi kyauta, ya mai baiwa. Shi kanshi ya san da hakan, ko da bai nuna miki ba yar uwa, ya san irin majhudin da kike, ya san irin hidiman da kike, ya san faman da kike duka, kuma saboda wa kike? Saboda Allah da shi da ƴaƴan shi. Dan haka ki ci gaba, kada ki tsaya. Kuma ko da bai sani ba, da kwai lokacin da zai sani. Shine yar uwa, namiji Allah ya halatta mishi mata huɗu. Wani abin kina ta yi, kina ta yi, kina ta yi, ai yana gani matar kowa ma haka take yi mishi. Sai lokacin da Allah ya haɗa shi da wata, sai ya ga ba lalle ba ne abin da kike yi ita waccan take yi, haka take yi mishi. To a lokacin zai gode ma Allah, ya san laƙadan kina haƙuri, laƙadan Allah ya sa ya yi dace da mace ta kirki. Shine bai gode ma Allah ba wannan ni'ima. To a lokacin zai fara ajiye hankalin shi ya lura da abubuwan da kike. Yar uwata, kada ki mance kissar wata baiwar Allah ce. Allah ya bashi uwar gidan shi. Duk wani inda kika sani mace tana yi inda za ta burge namiji, duk wani inda kika sani mace za ta tsaftace mahallinta, ta tsaftace gidanta da kanta da 'ya'yanta, tana yi daidai gwargwado bakin kokarinta, tana yi baiwar Allah nan. Amma bawan Allah nan, Allah ya riga ya kadarto mishi, ya rubuto mai zai auri wata. Allahu akbar. Allah ya riga ya rubuto aure sai an yi shi, sai an yi shi, ko me kake, kamar yadda na sani kika sani. To ya je ya aure wannan baiwar Allah, ƴar uwa, babu tsafta irin ta wannan uwar gida. Komai dai ga ta nan, ita dai ba za a kiraye ta ba gaskiya kusancin masu tsafta ma. Ta fi kusanci, ta fi maƙwabtaka da ƙazamai. Ya gama shi da wannan ƙazamar ‘yar uwa, kullum rigiman su, saboda bai saba ba, shi kanshi ba ƙazami ba ne ba, ya riga kin san uwar gida uwa ce. Tarbiyyar da ta waɗa namiji wataran tana mai tasiri ‘yar uwa, in ita ce ƙazama a lokacin din tsaftace take kashe mai zuciyan shi, wanda tsaftar bata zurfafa ba. Wani kuma zaki gani din ƙazantar ta shi mai tsafta ne, ita ƙazama, amma kuma rai da rai zaki rinka ji ana samun matsala da ita da shi. To Allah ya gama shi da ƙazamar wannan amarya wadda ya fara gano ƙazantar ta bayan ta fara haihuwa ɗaya, biyu, uku. Wannan kissa ‘yar uwa mai tarin albarka, abin da ya kawo musu matsala, wannan ƙazamta kullum tana ƙara haihuwa, ƙazamta tana ƙara haihuwa, girma take ita ma. Kayan kwanciya sai zaunin fitsari, ɗaki kwarankwacame, can ƙazamta nan zaki tsallake, arwalla in kika yi babu nutsuwar da zaki bi nan biki sani ba lalle kam wannan ɗaki na ta tsaftace yake zaki iya sallah, kana ma tsoro kana fargaba ka taka ka shigo cikin ɗakin ta arwallar ka ta karye. Anan aka fara samun matsala, yana wulaƙanta ta, tana ganin yana cin mata fuska, yana nuna ita kazama ce, ai ita ba a isa ba, ai ita, ai ita, ai ita, kuma haka in ne. To bawan Allah nan dai ƙarshen abin ta ce ta ji yana wani addu'a rai da rai in yayi askarai na bacci. Addu'ar da take faɗo mishi shine Allahumma ajirni fi musibati wa khlif li khairan minha. To baiwar Allah ta yi tambaya, shin wannan addu'ar addu'ar mece ce? To ai gaya mata da aka ce wannan addu'a dai duk wani wanda Allah ya jarrabe shi da bala'i, in dai iya addu'ar nan Allah zai canza mishi mafi alkhairi ga al'amuran shi. To ta gano ita dai gaskiya matsalar da take samu har ta zama bala'i tare da wannan mai gida nata shine wannan kazamta tata. Ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari, kin san an ce hali zanen dutse ba lalle ba ne ta gyara duka, amma kuma sai ta ɗan rarrage wani abin. Kuma take faɗi da kanta tace gaskiya lokacin ta shiga cikin matsala, amma ai ba ta jin daɗin jikinta ne, ga haihuwa da Allah ya ɗora mata kwanika gwa ga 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 ga. Dan haka ƴar uwa, ke ki haƙuri da kike tsafta, ke kuma ƙazama ki yi ƙoƙari ki tsaftace, in ba so ba kike ki jefa kanki cikin wannan bala'i duk lokacin da zai zo ya kwanta a gadonki. Abinda ake so ya kwanciyar hankalin shi, ya kwanta ya ji daɗin kwancin nan da ya yi wannan wahala da yauni iyaye, ya san ya zo gurin hutu a matsayinta na amarya, amma ki diba ki ga in ya zo gadonta ya kwanta, Sai masifofi manya-manya da yake tuna, ɗaya daga cikinsu na wannan warin ƙazamtar. Don haka turaren wuta baya yi, ‘yar uwa, sai kin tsaftata. Ke kanki ba zai yi ba ki ɗauko turare ki feshe jikinki, ‘yar uwa, a ce ramanki da wanka tun jiya. Hamatanki wari iya fesawa, gabanki wari, kanki wari, ko ina kina wari, kin zo ki ɗora turare. To wannan turaren ba ƙanshi zai yi ba, ‘yar uwa, sai ya fito da wani wari na musamman shi ma nashi. Na haka ‘yan uwana mata, mu yi ƙoƙari mu tsaftata, mu tsafta, mu samu guri a gurin Allah, mu yi tsafta, mu samu guri a gurin mazajenmu. Wallahi a ko ina mai tsafta ko maƙwabtaka, kowa burgewa take, kowa mangari yake ta zama makwabciyar shi. Amma ƙazama, ko mai gida in ya san ƙazama ce ba zai bata gida ba haya. Dalili da mai dalili in ta zo ta gama hallaka gidan, yar uwa. Don haka mata wanda kuka san kuna da wannan siffa ta ƙiuya, ta san jiki, ta san kai, ta sako shedan, to ki ƙoƙari ki kori shedan. Tsafta ita take koran shedan, kazanta ko ita take kawo shedan kaf akan gadonki, da shi kike kwana, da shi kike tashi, da shi kike cin abinci. Sabida mai sabili da tsab kazantan nan taki, Allah ya mana tsari. Yar uwata, ga mukulli nan na da'ar Allah subhanahu wataala da nace miki, bayan kin tsaftata, yar uwa, ki ƙoƙari a ce a kowane dare, a ce din sati, yar uwa, ana samu so uku, so biyu kuna tashi, yar uwa, kuna sallan dare da ke da mai gidanki. Kada ki mance hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya ce rahimallahu rajulan qama min al-layl fa salla fa ayqadha ahla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce rahimallahu imra'a qamat min al-layl fa sallat fa ayqadhat zawjaha. Can ayqad zawjaha, afwan. Allah subhanahu wata'ala zai ji kanwa ‘yar uwa matar da ta tashi ta yi sallah raka'a biyu ce kika yi, raka'a huɗu, 10, 20, 40, inda Allah ya sar miki. Sai kika tashi mai gidanki, ‘yar uwa, kika ce ya tashi shi ma ya yi sallan nan. In ya kiya, cikin hadisin ma kika dan fesa mai dan ruwa haka inda zai dan falka, ba ki ɗauki ruwa ki sheƙa mai ba kuma abu ya ɓaci, ‘yar uwa, a'a, ki dan yayyafa mai ruwa, ki dan wanke fuskarki. Wannan hannu naki ya sha turare kamshi tijim, kin je kin nemo dan ruwanki mai dan sanyi sanyi, kin wanke hannunki da shi. Sai kika zo kika shafa mai a idon shi, kika ce tashi mai gidana, da kalamai masu daɗi kina ɗan shashafa shi, kina ɗan tattausa mishi jikin shi. Yar uwa, lokacin da ya taso yayi wannan sallah, kin ci gaba, za ku yi sallah cikin nutsuwa, ga mala'iku, ga ɗaki ya haska da hasken rahamar Allah subhanahu wataala, ga kwanciyar hankali, ga soyayya da Allah subhanahu wataala zai saka miki a cikin zuciyarsa, baicin soyayyar da zai ƙara saka miki a cikin zuciyarki ke mata mai gidanki. Yar uwa, ki kasance mace ce mai haƙuri, ki kasance mace ce nutsatsiya, ba mai gaya-gaya kamar namiji ba. Da kwai matan da zaki ji su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mace ce zaki ganta ga ta a tsaitsaye take a sama-sama, shi kuma namijin sai ki gan shi cikin nutsuwa, cikin kwanciyar hankali. Da wannan ba siffar ki bace, yar uwa, kin ɗauki siffar da ba taki ba kin ɗorawa kanki. Da kwai matar da ɗaya biyu ta gama su da mai gidanta, zaki ji muryanta har ta fita mai gidanta, wa iyazu billahi, tana ɗaga muryarta akan mijinta, tana nuna shi bai isa ba. Nan ma ba matsayinki ba ne, ba siffar ki bace, yar uwa, ki yi ƙoƙari ki kori shedan dan wannan siffofi, biki san lokacin da yake sako miki su ba. Shedan yana nan a cikin ɗakin ki, magana ɗaya biyu shine dan shiga tarihin ki. Dan kwa mai iya nan da shi kike wuni, da shi kike kwana, to duk lokacin da aka ce shedan yake shiga tarihin ki, kin halaka. Yar uwa, ki kasance mace ce lokacin da mai gidanki zai shiga wanka, inda dama ki shiga ki cuɗa kayanki, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yara babu ma a ce wai da dama, dama nan da kwaita insha Allah. Ki san dabarar da zaki wa yara. Da kwai wata baiwar Allah da take gaya min wata dabara da take zan gaya muku ƴan uwana musulmai, wadda ta ga babu daman da za ta shiga dole ta wa mai gidan da wanka, ta rinka wannan dabarar da ƴaƴanta. Ta ce masu ɗan waye-wayen take zaɓa su uku, sai ta shiga da su, shi baban nasu sai ta ce ya shigo, shi ma za ta mai wanka. Da rigan shi da wannan dogon wando nashi. Ta ce duk sai ta dan zuzzuba musu ruwa don ta musu wanka, shi ma da wannan kayan nashi din ta wanke mai fuska shi, ta dan wanke mai, ta ce to ku fito kalas. Ta fito da su yar uwa don ta lulluɓe su su zazzauna, shi kuma can baban su ya ce shi ma wankan za a mishi. To a tunaninsu inda suka baro shi da wannan kaya aka fara mai wanka haka za a ida. A'a yar uwa, uwaye na ku yi haƙuri da manyana da antunana na cikin wannan gida, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gaya mana yana wanka da matansa, yana wanka da Nana Aisha radiyallahu anha. Yar uwa, wannan sunna mu yi ƙoƙari mu raya ta dan saboda ƙara soyayya a tsakaninmu. Yar uwata, duk lokacin da kika yi mishi laifi ko kuma shi ya miki laifi, kada ki bari ki bashi dama, ki bashi ƙofar shi zai zo ya ce miki dan Allah ki yafe ni, ki haƙuri. A'a, ke fa matarsa ce, Kada ki nuna mishi ma haka, ki nuna mai damuwar, kada ki kai shi sai ya kai mawar da ya zo ya durƙusa iya ki haƙuri ki yafe mishi. Ke za ki haka ƴar uwa. Shi a sama yake da ke, ke ce a ƙasa. Don haka wannan girman kai irin namu na mata mu sauke wa kanmu. Mun ɗauki sifofi wanda Allah subhanahu wataala bai ba mu ba, mun ɗora wa kanmu. Muka ɗora wa kanmu matsala, muka ɗora wa kanmu tashin hankali. Duk lokacin da kika yi abu, ƴar uwa, ke za ki je ki nemi yafiya in shi ya miki, tun kan ya wannan wani kaza ban ji daɗin shi ba, amma na yafe maka. Tsakanin harshe da haƙori ma ana samun saɓani. Ki fayyace, ki wayance, ki nuna abin bai yi ciwo ba, amma dai a kiyaye gaba, ba laifi ba ne ba. Ba ki kama zumbure zumbure ba, sati guda ba kya mishi magana, sai kin kai shi mawar da zai zo ya ce dan Allah dan Annabi a yafe mishi. Yar uwa, wannan ba halinki ba ne kuma ba girman ki ba ne ba. Yar uwata, ki kasance kin kula da kwalisar mai gidanki. Ke ga ki cikakkiyar yar kwalisa, amma kuma mijinki gashi can in ya gitta sai mutum ya ɗauke lumfashin shi. Kin san nan kin bayar da darajarki, kin zub da mutuncinki. Inda kike haɗaɗɗiya haka, to ana so a ga mai gidanki ma haka yake, cikakken haɗaɗɗe ne. Na haka yar uwa, ki ba da muhimmanci abin da yake sa da wanda yake sha da wanda yake sawa da makwancin shi, takalman shi, ko ina a gan shi kwas-kwas tsaf tsaf. Yar uwa, a lokacin kika birge duniya, kuma a lokacin kika birge har a lahira insha Allah. Ki kasance amarya ce yar uwa a kowane lokaci. Ana samun matsala lokacin da kika yi haihuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu, to kuma in ta yi ta biyar ma kuma shi kenan, ai ta riga ta tsufa take ganin kanta. Kada ki buɗe ma shedan wannan ƙofar yar uwa. Ki kasance a kullum amarya ce ki, ko da matan shi huɗu, ke babu ruwanki, ke ce uwar gida, kanki kika sani. Ki yi ƙoƙari ki kasance a kowane dare amarya ce. Kina gane abin da nake nufi wajen gyaran jiki, gyaran gida, wajen fito da salo iri da iri na kwanciya. Da kwai mata, wa iyazu billahi, babu abin da ta sani sai maganin mata, maganin mata, maganin mata. Babu abin da yake kashe mu sai maganin matan nan. A ɗauko wannan a baka ka mamaka, ta haɗi wannan, ta sha wannan, ta turara wannan, wa iyazu billahi. Yar uwa, sai kin da kan hanya, zaki san hanyar da zaki mallaki zuciyar mijinki, ki zama wani abu. Dan wani maganin mata a ce babu inda kike hus sai daga wajen magani, to muna musu muguwar fahimta wajen jima'i. Shi kaɗai ne burin rayuwarsu, jima'i shine kwanciyar hankalinsu, ba a ce a'a ba, amma jima'in kanshi da kwai dokoki. Wata ran in kika ɓata mai rai, ko kuma wannan abubuwa da muke faɗi da wanda muka faɗa a baya in ba su biyo baya ba, wallahi kina kwance sai ku yi wata 3, yar uwa, kina kwance a kusan shi, kamar an kwantar da icce a kusan shi, baya sha'awar ki, baya mangarin ki, dan biki zo ba da abin da zai yi mangarin naki. To don haka yar uwa, mun ɗauki ƙarfin mu mun sallama akan maganin mata, wanda muke so wata ran wani bala'in muke matsawa a sunan magani ne, shi yake hallaka mu, shi yake kawo mana matsala, shi yake kawo mana tashin hankali da abokanan zaman mu. Don haka mu tashi daga bacci, mu farka, mu san maganin mata ba a kowane lokaci ba ne yake magani, sai an bi dokoki, an bi hanya, kuma maganin sai ka samu kalfiyan wanda zai amshe ki, wanda zai tafi da matsalan da kike fama da ita. Don haka yar uwa, ya kamata mu yi karatun kwalisa. Yar uwa, ki kasance mace ce mai bishasha, mai abin dariya, mai soyayya, mai zance, mai kwanciyar hankali, mai nishaɗi, ba tare da kin saba Allah ba, ba tare da gulmace gulmace ba, ba tare da kiwa wannan ba'a ba. A'a, duk lokacin da mai gidanki ya zo ya ganki cikin farin ciki, cikin bishasha, cikin dariya, cikin warwasa, to yar uwa, shi ma wannan zai ƙara kwantar mai da hankali. Amma kin ɗaure fuska, kin ɓata rai, to a lokacin zai samu matsala. Bawan Allah nan zuciyar shi za ta fara sanyi, duk wani nishaɗin da ya zo da shi zai ji babu shi. Don haka yar uwa, wannan ɗaure-ɗaure na fuska irin namu na mata, ki je ki can ki yi shashancin ki a cikin ƴan uwanki mata, mai gidanki bai kamata ba. Zaman aure yar uwa haɗuwa ce Allah subhanahu wataala ya mana, hanya ce ta zuwa firdausil a'la. To don haka yar uwa, hanyar firdausi sai an dage, sai an yi haƙuri, sai an jure. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Na ishe ku da yawan kalamai na, zan tsayar ku a nan, sai Allah subhanahu wataala ya ba mu dama ya haɗo mu da ku a makulli na biyar. Allah ya ba da iko. Jazakumullahu khairan na saurare. Allah ya saka mana da ni da ku da alkhairi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mana tari a lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah subhanahu wataala ya ba ku ladan saurare da kuka yi. Allah ka sa mu gyara rayuwarmu, Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da mazan aurenmu. Allah subhanahu wataala, wanda baya da maza, wadda bata da miji, Allah ka bata miji na gari, wadda take da miji bata da 'ya'ya, Allah ka razzaka ta zuriya ta gari, wadda Take da miji, take da yaran, Allah ka sa wa zuriyarsu albarka, ka ƙara musu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka sa su yi iko su sarrafan da lafiyar a hanyar da ka ba su. Allah ka ba mu ikon gode maka lafiyar da ka ba mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana arziki da halali, ya kafa mu sharrin harami ya rabbal alamin. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب.